Saboda in bayyana mishi akan abubuwan da yake faruwa a Borno, musamman yaran da suka tuba a miyagun aikin da suke, yaran Boko Haram wanda suka fito, don saboda mu san yadda za mu yi su. Alal hakika shugaban kasa yana ba da goyon baya ga wannan abin, kuma gwamnati zai iya taimaka.
Miƙa wuyan nan da ake yi yanzu haka yana jawo maganganu cewa fa kamar mutane hankalinsu bai kwanta ba, kada su miƙa mutane su dawo kuma su lumbu-lumbu daga baya kuma su sake afkawa mutane. Ita gwamnatin jihar Borno take kallon wannan miƙa wuya?
Jama'a, muna cikin wannan yaƙin shekara 12, dubbai sun rasa rayuka, mutanenmu suna gudun hijira, IDP wata ake ce ya kai miliyan 2. Mutanenmu ba sa noma shekara 7. Wannan abun ba da ƙarfi mu ba ne, ikon Allah ne. Allah ya nuna mana sauƙi, mutane nan suka ce da kansu za su bar makamin su su zo, kuma mu gwamnati za mu ce musu a'a, ba za mu yarda ba? Mu waye ne? Mu Allah ne? Wanda ya tuba ya ce shi ba zai yi ba, ai abin da zai faru na gaba gaibu ne, wallahu alamu, ba wanda ya sani. Mu dai muna kyautata zato cewa insha Allah wannan abun yana da kyau, kuma a su tabbatar cewa fa ba dukkan su ba ne, ba da za a dukkan su ya su ajiye makamin su. Wanda ya yarda ya ajiye shi makamin shi, walillahi alhamdu. Wanda bai ajiye ba kuma, da sojojinmu da Civilian JTF namu za su shiga daji a yi farautar su.
Kuɗi kuka ba su ko wani alƙawari kuka musu fito?
Wallahi Tallahi, ko naira ba mu ba su ba, ko naira gwamnati Borno bai ba su ba, kuma ba zan taba ba da ba. In mun ba da kuɗi ba, wannan abin zai zama wani kasuwanci ne, wallahi zai zama kasuwanci, ba zai kare ba. Mutanen nan sun yarda, Allah ya ba su basira da hikima, Allah ya ji roƙonmu, kuma duk lokacin da Allah ya kawo sauƙi fa al'amura zai sauƙi. Ina ma amurhu idza da shay'an ay yaqula lahu kun fayakun.
Akwai masu tsoron cewa akwai waɗanda abin ya shafa suna gani kamar su in an dawo da su an karɓe su, su kuma har yanzu suna matsugunan 'yan gudun hijira, kamar an ba da mutane ƙarfin gwiwa nan gaba su masu aikata laifi ne.
A'a, mu fa wanda muka kawo ba wanda zai ce gobe zai mayar su garin su. Amma duba cikin wanda suka mayar akwai wanda ba su san komai ba da dole aka je aka sa su a cikin. Akwai yara masu shekara 12, 13 wanda a shekara 5 aka ɗauke su aka kai su, ba su san komai ba. Akwai mata wayannan da ba su san komai ba, za mu mayar su garin su da wuri. Wayanda kuma suna cikin wannan abin sun yi ta'adda, in mun kai garin su zai kawo wani abu, to gwamnati zai nemi wani hanyar da zai riƙe su kafin nan a yi wani abu. Amma fi sabilillah gwamnati Borno yana goyon baya, gwamnati federal government yana goyon baya. Ba za mu kashe wayannan mutanen ba, amma za mu yi sulhu.